'Yan uwa, wannan fa'ida da zan yi bayanin ta a yau, insha Allah, in dai matsala ce ta rashin ƙarfi da ka samu sanadiyar wata larura ko saurin kawowa ko ƙanƙancewar gaba, in Allah ya yarda idan ka yi amfani da wannan fa'ida za ka dawo da ƙarfin gabanka, kuma za ka magance saurin kawowa, kuma raunin gabanka wannan magani zai magance maka shi insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na faɗa a gabatarwa, wannan magani magani ne na musamman wanda yake magance matsaloli na mazakuta kamar saurin kawowa, rashin ƙarfin gaba da kuma rauni na gaba, wanda baya iya biya wa iyali buƙata sanadiyar saurin kawowa da yake da shi, kamar wanda ana cikin wasa zai kawo, wanda da ya shiga ba zai ɗau lokaci ba zai kawo, ko wanda gaban nasa in ya ji sha'awa zai tashi amma ba zai yi ƙarfi ba, ko wanda gaban nasa idan ya tashi minti kaɗan sai ya kwanta. To wannan fa'ida ita ce fa'idar da ta dace idan kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan larurori, ka yi ƙoƙari ka haɗa ta ka yi amfani da ita domin samun waraka da kuma dawo da lafiyarka kamar yadda kake a baya. Abubuwan da kake buƙata wajen haɗa wannan fa'ida abubuwa ne guda uku kacal, kamar yadda kuke gani ga hoton su nan. Abu na farko, za a samo farin mauro. Idan an samo farin mauro, za a daka shi ya zama gari sosai, sai a ɗebi cokali 5. Bayan an daka shi ɗin, za a ɗebi cokali 5 a ajiye guri guda. Sannan za a samo kimba, ita ma za a dake ta ƙwarai, za a ɗebi cokali 7, za a haɗa da wancan garin farin mauro. Sannan abu na uku, abu na ƙarshe, za a samo kanumfari, shi ma za a daka shi ya zama gari, za a ɗebi cokali 4, shi ma za a haɗa da wancan farin mauro cokali 5 da kimba cokali 7 da kuma kanumfari cokali 4, za a haɗe su guri guda. Yanda za ka yi amfani da shi shine za ka riƙa ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, ko kuma rabin cokali babba na cin abinci, za a zuba a ƙaramin kofi na shayi ba madara, Lipton kenan, za a bar shi ya jiƙu tsawon minti 5, sannan a shanye har diddigan maganin. Za a yi haka da safe bayan an ci abinci, sannan za a yi haka da daddare shi ma idan an ci abinci. Wannan fa'idar ka yi amfani da ita tsawon sati 2, insha Allahu a ƙasa da kwana 4 idan ka yi amfani da wannan fa'ida za ka samu canji ƙwarai. Ɓangaren rashin ƙarfin gaba ko kuma saurin kawowa, a yi amfani da wannan fa'ida ƙwarai, za a ji daɗinta, kuma za a ba wanda yake da irin matsalar labari domin shi ma ya amfani da ita. Allah ya sa mu dace. Sannan idan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a cikin wannan tasha mai albarka, ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.